أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 16 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan tara, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 254, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Sai ya ce mana:
والكافرون هم الظالمون.
To wannan ita ce aya ta farko wanda za mu tashi a kanta, wanda ta kawo wato nan gaba za a je man zallazi yuqridullah abin nan yashfa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, masu imani ake kira. Allah ya ce an fi ku ciyar da mimma razaqnakum, daga abun da muka azurtar da ku, minal amwali, na dukiyoyinku, min qabli, tin gabani, an ya atiya yawmun, wani yini ya zo, wannan yinin la bai'un fihi, babu saye da sayarwa a ciki. Wannan babu shakka.
Gaskiya ne.
Babu aji a saro kaya a wani gu a zo a kasa a zo a saida, wannan babu shi. Babu zuwa ofis, duka bai'un ne. Babu zuwa noma, babu zuwa faskare, babu zuwa ɗaukan buhu. Yan uwa musulmi, babu zuwa kowane irin aiki da za ka yi iktisabi ya jawo maka wani abu a ce ka ci riba ko ka faɗa, lahira babu.
Gaskiya ne.
An gama shi tun daga nan duniya ɗin uwa musulmi, wannan babu tantama. Wala khullatun, babu badaɗantaka, wai kai wannan abokinka ne wanda ba kwa rabuwa sai bacci ya riba ku. To karab sai aka riƙe shi a hannun 'yan sanda, kuma sai ka ji labari, kuma kana da iko, me ya kamata ka yi? Shi kamar in ka shiga matsala zai maka haka. Sai a ai ban ga ta zama ba. To in an je lahira Allah ya kama shi, zama za ka yi. Babu fiskan da za ka je wa Allah irin wannan fiskan ya saurare ka, ‘yan uwa musulmi.
Gaskiya ne.
To can can abokantaka ba ta amfani irin wannan, ‘yan uwa musulmi. Wala shafa'atun, babu ceto direct. Allah kuma maganarsa ɗaya ce, ba zai yi zai ce babu ceto kuma ya dawo ya ce ba. Sai dai in fassara ce ta karye, to wannan kuma za ta iya karyewa, ya zama Allah ya yi magana biyu a karyewar fassararka. Ya ce babu ceto kuma ya dawo ya ce akwai. A sai dai a kawo maka istifham, istifhamul inkari. Duk inda kaga ya zo, to kuma ya zama istifhamul inkari ne, ya biyo bayan wannan aya. To ya kamata mu duba kalmomin ceto da Allah ya kawo mana su a cikin Alkur'ani kakaf ɗinsu, mu ga inda suka fuskanta, mu ga yaya suke da wannan aya, har irin tambayoyi da aka yi. Wato wannan aya kafin ita akwai ayoyi guda biyu da suka yi maganan ceto. Bayan an yi maganan Bani Isra'ila, an ce masu wattaqu yawman la tajzi ko ɗaya ta ce wala yaqul minha shafa'atun, a ba sai ka karanta ta ba, Malam Musa. Wala yaqul minha shafa'atun, ɗaya kuma ta ce wala yaqul minha adalun wala tanfa'uha shafa'atun. To isu ne da farko, wannan ita ce ta uku. Man zallabi yashfa'u shine kalma ta huɗu.
Ya kamata mu sa su a sikeli, inda dai karatu an bi, an bi, an bi, dole sai a riƙa yin mulakkasi kuma a nemo naza'irin irin waɗannan ayoyi muna haɗawa, wato ana fitar da sakamako. ‘Yan uwa musulmi, sai ku mana haƙuri, za mu ci gaba da kawo su in Allah ya yarda. A kalman ashafa'atu a cikin Alƙur'ani sun zo mana kashi-kashi. Akwai masdar, shi ake kiransa ashafa'atu. In an ce ashafa'atu, sunan abun kenan, ceto. Daga nan aka samu shafa'a yashfa'u ishfa. Ana aka samu shi daga kalmar masdari. Duk kalmar ceto da za ta zo, to kuma daga nan aka shaƙo ta, mushtaqqun min shafa'ati. Za ka samu fi'ilun amri, za ka samu fi'ilun mubari'un, za ka samu fi'ilun wato abin nan madi. To don haka ‘yan uwa musulmi, kalmar da ta fara da ya wanda take cewa yashfa'u, ko ta ce man zallazi yashfa'u, ko man yashfa shafa'atan, za ka samu wata ta zo da yashfa'u ta yi ruhu'anta, za ka samu wata ta zo da man yashfa, kuma kalmar irin ɗaya ce. Da za a cire man ɗin, ita ma yashfa'un za ta koma, saboda akwai man ismu istifhamin ne, istifhamul inkari. Don haka man ɗin nan ta jadu fi'ilai, tana ɗaure fi'ili mudari'i ne guda biyu. Don haka kakan samu wannan ta ce yashfa'u don ba abin da ya ɗaure ta, amma man guda biyu na suratul nisa'i zaka samu duka ɗauri akai, amma a dalilin man ɗin nan ne ya bambata wasulan nasu, ɗan uwa musulmi. To don haka kalmar yashfa'u a cikin Alƙur'ani muna da guda uku ne kacal. Ta farko ta ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Bayan ta kore, ta ce to wane ne zai yi ceton a wurinsa? Sai ta ce illa bi idnihi. Suka ce sai dai in an ba da izini, sai da izinin Allah. A manufansu suka ce za a yi ceton. A'a, istifhamul inkari ne. Wanda ke so ya duba ya ɗauki tarjama ko ta Hausa nan ko ta Sheikh Abubakar Gumi. Har yanzu tambaya ake yi, akwai wanda zai yi ba da izininsa ba? Za ka samu an maka alaman tambaya. Da tarjaman nan za ku ga fassarar alaman tambayan nan da ka gani. Har yanzu Allah yana tambaya ne, tunda ya ce babu, to akwai wanda zai yi ba da izininsa ba? Wal jawabu la, jawabi kurun babu, tunda Allah ya riga ya ce babu. Wannan ita ce kalmar da ta fara da ya. Sannan sai man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Wannan ceto ba na lahira ba ne, wani bawan Allah ne ya zo ya kafa abin da zai amfani mutane. Daga cikin abin da zai amfani mutane nan akwai abin rayuwarsu da za su ci. Wannan ya cece su daga matsala. A duniya za ka iya yin wannan, ka ba wani kuɗi ko ka ba wani jari ko ka siyo masa abinci ka ce ga sadaka. Ita ce wannan take. Ko kuma ka kafa wani abu na addini, bayan ka mutu ma ana ta addini a ciki, ceto ya tabbata. Wannan a duniya duka yana aukuwa, ɗan uwa musulmi. To wanda duk ya kafa irin wannan hanya, Allah ya ce ya kullahu nasibun minha, yana da wani yankin kamisho daga cikin abin da ya kafa nan. Mala ko riba ko babu? Ya sake ce man yashfa shafa'atan, wanda yayi ceto sayyi'atan, mummunan ceto, wato kishiyan wancan, shi ya kafa wa mutane bala'i ya tafi, ya kuma ɗora su akai, ya ɗora su kan babun kirki ba, ya yi foundation ɗinsa ya assasa mutane suka hau. Wannan shi ne ya yi ceto, mummunan ceto. To ya kullahu kiflun minha, lokacin da za a sakan kama waɗanda suka yi taɓargazan da ya kafan nan, to shi ma yana da kamishin. Wancan na farko yana da kamishin, wannan ma yana da kamishin. Wannan su ne kalmar yashfa'u da suke a cikin Alƙur'ani guda uku. Sai na gaba, kalmar yashfa'u wanda aka yanke masa nu'ara. Don in ka je gaba za ka samu akwai yashfa'una ko? To wannan ba ta da nu'ara. Ita ina ganin kalman guda ɗaya ce, makan ne garaje ga su malam gali. Ina jin shi kaɗai ne. Na ji shiru tukun da dai. Saboda na? Shi kenan. To Allah yake ce walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahum ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Mutane hakika mu Allah mun zo musu bi kitabin, da wani irin littafi.
In kaji Allah ya faɗi wannan kalman, wato nikiratul li ta'zimi sha'ani, wani irin littafi gagari. In ji Allah, fassalnahu, kuma mun rarrabe shi daki daki, mun yi bayanin komi dalla dalla. Kuma da muka zo bayanin, Allah ya ce ala ilmi, akan ilmi muka yi, babu abin da muka manta bayanin sa cikin Alqur'ani. Hudan, Qur'anin sai ya zama shiriya ne, wa rahmatan, sai ya zama rahama ne, amma li qaumin yu'minuna bihi, ga waɗanda suke yin imani da shi. To ya kamata su kama mutane ko bai kamata ba? To sai su kamawa. To sai Allah ya shiga faɗa ya ce hal yanzuruna illa ta'wila. Tunda dai sun ƙi, ba fa abin da suke jira sai ƙarshen ƙin nan na ƙaryata Alƙur'ani. In ji Allah ya ce to yau mai ati ta'wiluhu, ran da ƙarshen ƙaryata Ƙur'ani da musu da Ƙur'ani na fa zai zo musu ba, ya ƙulu allazina nasuhu, waɗanda duk suka manta da shi Alƙur'ani a duniya, ha ɗin nan damirun a'idu ila Alƙur'ani ne, min qablu, kafin su zo lahira suka manta da shi, za su ce da an tada kiyama sun ga bala'i su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, babu shakka ashe manzanninmu sun zo mana da gaskiya da Allah ya aiko su. Malam, kaji abin da suke faɗa su da kansu. To shikenan sai suka ce wa Allah, to yanzu dai kuskure ya samu, ba mu bi ba, fa hallana min shufa'a, za mu samu masu ceto. Malam, kaji abin da suke nema a lahira. To ai da an kakkafa kafin ma a je lahiran, an ce annabawa za su yi, mala'iku za su yi, ko ba haka ba ne? Salihan ƙwarai za su yi, waliyai za su yi, ina suke to? Kuma an je ana tambayan Allah, Allah za mu samu masu ceto, ina wanda kuka shirya tun daga duniya? Ba a je da su ba ne ko ba sa filin? Ko suna ta kansu? To gari tambayan da suka yi. Amma da yanzu sai kai dambe da mutum ba, akwai masu ceto ba annaba. To gashi an tashi gaban Allah, wai yanzu ake tambaya wa a ina za su samu. Mala, an faɗi ko ba a faɗi ba? Idan akwai su, Allah fa yashfa'u lana, su cece mu. Kaga dai abin da aka shirya daga duniya fa an je an samu ba shi ba ne. A ba shi ba ne. Yanzu wai ake nema kuma da daga nan sai mutum ya kafurta ka akan ka ce babu. Amma yanzu gashi an tashi gaban Allah, wai yanzu ne fa ake tambaya fa hallana min su, Allah za mu samu masu ceto, fa yashfa'u lana, su cece mu. Au harbul intiqali kenan. Nan kan bai yiwu ba. Kuma ba a ce musu ga su babu su. Ka ce to au raddu, ko dai a maida mu duniya Allah. Idan an maida mu duniya fa na'amala, ko za mu aikata ghairal ladhi kunna na'amal, za mu yi aiki ba irin wanda muka yi da farko ba. In an maida mu za mu yadda da wannan littafi, za mu bi shi, ba za mu sake mantawa da shi ba. In ji su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce qad khasiru anfusahum. Masu wannan fa a filin kiyama kowa ya tabbata Allah ya kawo su harfu ta haƙiƙi. Yace qad khasiru anfusahum, wa'annan sun yi asarar rayukansu. Duk wanda zai shiga lahira ya tashi a haka, Allah ya ce to yayi asarar ransa. Me yayi asarar rai? Shi da daɗi sun rabu har abada. Shi da daɗi sun rabu, sun yi asarar rayukansu. Kuma wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abunda duk suka shirga na ƙarya a duniya, ashe dama shirgin ƙarya ne. Wa dalla anhum, ya bace musu. Ashe bace musu ɗin nan ba su ga mai ceto ba yasa suke tambayan Allah. A wa dalla anhum, sun bace musu, babu su. Kowa yana can yana fama da kansa. Wannan ita ce kalmar fa yashfa'u lana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai yashfa'una shi ma ko ɗaya ne, ko in Allah ba za a samu na biyu dai gashi nan ga su malam gali. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Su waɗanda kuma suka riƙi mala'iku akan matsayin ƴaƴan Allah ne, suka ce Allah ya riƙi ƴaƴa mata su ne mala'iku. Tashin farko Allah ce subhana subhana, sarki ya tabbata da Allah a ce Allah yana da ɗa. Bal Allah bai da ɗa, shine bal ɗin nan. Ibadun mukramuna, su mala'iku wasu irin bayi ne wanda ake girmama su masu daraja, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mukramuna la yasbiqunahu bil qawli, dabi'ansu ba sa riga Allah da magana. Ga su ɗan aikan Allah ne, amma ba za su je su ce wa Allah yau kuma ina za a aike mu ba kwata kwata. Su aikinsu sun yi shiru suna jiran kiran Allah mai zai sa su kurum, ba sa tambayansa wani abu.
Wahum bi amrihi ya'maluna, suna jira ne da umarnin Allah za su yi aiki. Ya'lamu ma baina aydihim, Allah ya san abin da yake gaban mala'iku, wa ma khalfahum, Allah ya san abin da yake inda za su fuskanta a lahira, Allah ya sani. Abin da za su bari a duniya Allah ya sani. Wala yashfa'una, su mala'iku ake magana, ba za su yi ceto ba. Allah ce illa liman irtada, sai wanda Allah ya yadda ma. Sai suka ce zai yi ceto. A ceton mala'iku ba irin wannan ba ne. Su aikinsu idan Allah ya gama hukunci, ya ba da satifiket na hannun dama, ya ba da satifiket na hannun hagu, a nan ne mala'iku Allah zai kira su, ina kuke, ina zabaniyawa masu aikin wuta, su ce ga su, wasiƙan lazina kafaru ila jahannam, aikin kuke. Ina abin mala'ikun rahama masu aikin aljanna, gandirobin aljanna, su ce ga su, wasiƙan lazina taqaw rabbahum ila aljannati, aikin su kenan. Shine yaddan da Allah ya musu, wanda in ya gama hukunci sai ya ba da certificate hannun dama da hannun hagu. Wannan mala'iku ɓangare biyu su za a kira su, ko da ‘yan wuta a kira su su raka ‘yan aljanna, ma'aikatan Allah ne. Shi kenan magana ta ƙare. Amma ba wai Allah ya kama mutum ya yi shari'a, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ko bi shimalihi, Allah ya ba da certificate, mala'ika ya ce mu je kawo certificate ɗin, zo mu je wajen Allah. Kai ba malam, su je wajen Allah su yi mi aikinsu kenan. Kuma ko wannan aikin da Allah zai sa sai ya yarda da wanda zai ɗauko ya sa.
Gaskiya ne.
Sai mala'iku ku raka wannan ‘yan aljanna, ku kora wannan ‘yan wuta, ne na gama aiki. Aikin mala'iku kenan. Amma idan ka ce Allah ya kama wani, ya gama judgment, ya yi hukunci, ya sallami waɗannan da tanun dama, ya sallami, ka ce mala'ika zai je ya karɓi wannan mutumin, babu wannan magana a duniya. Daga bakar hannasi babu ita. Babu wanda Allah zai kama wani ya je ya karɓe shi. Ba a yi mahaluki ba, Qur'ani sai ya gaya mana shi nan gaba. To kaji abin da mala'ikun suke. Sai abin nan shafi'ina. Shafi'ina shi ma ko guda biyu ne ko sun wuce biyu in an bincika da wajen su malam gali can. Tallahi in kunna lafi balalin mubin. Waɗanda suka ɓace suka ƙi bin Annabi Ibrahim ga abin da suke faɗa. Suka ce Allah mun kasance, in kaji an ce tallahi da wallahi ana dangana shi da rantsuwa. Eh, rantsuwan ɗan adam. In kunna lalle mun kasance mukaffafatun min athqilati, ay qad kunna, haqiqa mun kasance, ita ce in inna fi dalalin mubin, muna cikin bata. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, a lokacin da muke daidaita ku, ku waɗanda muka bauta muku da Ubangiji daidai wa daida. A ce lokacin cikin bata muke. Wa ma adallana illa al-mujrim, suka ce to Allah dai ga mu ga ka, babu waɗanda suka ɓadda mu sai waɗannan masu laifi, suka nuna su a gaban Allah. To gashi mun waye gari yau, famalana min shafi'ina, famalana manfiya ce, ba mu da min shafi'ina masu ceto.
Ya ce da
Wannan kaga lokaci ya kure. Duk wanda ya shirya masu ceton ta tun daga nan, cetonsa daga nan duniya, to ya shirya wannan labari in an je lahira ga abin da zai auku.
Gaskiya ne.
To ma me ya amfanin Qur'ani? Ya wayar da mu duk wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan aljanna, duk wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan wuta. Malam bi Allah ya manta mana. To kun wala sadiqin hamim. Kuma gashi Allah ba mu da wani masoyi hamimin mai tsananin soyayya da muke da shi a duniya wanda zai zo ya ƙwace mu a hannunka. Gashi babu Allah. Malam kun ji yadda Qur'ani yake tafiya da mu. Sannan suka ce falau anna lana karratan, Allah da dai harfin imtina ilimtina wujuban. In kaji wannan Qur'ani ba zai yi ba kawai. Falau ayya, ai in kaji an ca wannan lauɗin nan ba la ayabo ya kare. Falau anna lana karratan, da dai muna da komawa duniya, ita ina take? Idan mun koma fanakuna minal mu'minin, za mu kasance daga masu imani mu aiki da littafin ka ya Allah. Lokaci ya kure. To sai ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al qa'idin. Ɗan aljanna suna tambayan ɗan wuta, ma salakakum fi saqar, ku me ya shigar da ku cikin wutan saqara? Qalu suka ce lam nakum minal musallin, Mu ba mu kasance daga masu sallah ba. Ba mu kasance daga masu sallah ba. Kun san sallah foundation ɗinta yana da dama kafin ta kahu, kuma kafin ta karɓu. An karanta a kwanakin baya. Suka ce lam nakum minal musallin wa lam nakum nut'imul miskin. Mu a zaman mu na duniya ba mu kasance muna ciyar da miskine ba, ko muna da hali. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ko mun kasance muna kutsawa tare da masu, duk inda ake kutsawa wanda ba daidai ba tare da mu ake. Wa kunna nukadhibu bi yawmi, suka ce haka dai muka bi muka ta ƙaryata ranan sakamako, ba mu yadda ma akwai ta ba. Suka ce a wannan hali amsa suke bayarwa fa muke ciki hatta atana al-yaqin, hatta atana al-maut, muna haka har mutuwa ta zo ta same mu. To sai aka ce to gashi yau fa mata fa'uhum shafa'atu shafi'ina. Ash-shafi'ina alif ne da lam, al-ma'rifatu tadullu ala shay'in ma'rufin. Tun daga bakar ake cewa shafa'atun shafa'atun nikira nikira. To yanzu an zo ƙarshen kalman ceto, sai aka ce to gashi ceton masu ceton nan ba zai amfane su ba. An rufe, an sallami taro. Zan ita ce ta ƙarshe a kalman ceto. To kun ji ɗan uwa musulmi yanda aka yi. To sai Allah ya ce fa malahum an tadhkirati mu'ridin. Yaya za su zo a cece su a nan? Me yasa su din game da alqur'ani suke kauda kai su ne ƙaryatawa? Idan sun ji qur'ani ka annahu humurun mustanfira, kamar jakunan daji da suka firgice, ko kuwa mustanfara ismul maf'ul, wancan ismul fa'ili kenan, kamar jakunan daji da aka firgita su, don mafi yawa firgita su ake yi. Da sun ga jakuna malam sai ka ji da zai wuya haka kawai su zama mustanfira din, su ce bari su gudun ta more. A'a, sai sun hangi wani abu. Shi yasa aka mai da su ismul maf'ul a wannan kira mustanfara, wanda aka firgita su, farrat suka gudu min qaswaratin, saboda gunjin zaki. Kaji yanda Allah ya daidaita masu gudun Qur'ani da jakunan da suke gudun zaki malam. To malam kaji abin da ake suke faɗa. To sai shafi'i, kalman shafi'un ko ta zama shafi'in ko shafi'un, su ba za su wuce ko biyar ba, sai dai an je wasu malam gani sun bincika mana. Allah ya ce wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un wala shafi'un la'allahum yattaqun. Annabi Muhammadu wa anzir bihi alqur'ani kinan, ad-damiru a'idun ila alqur'ani. In kaji annabi yana wa'azi, in kaje zaka samu qur'ani ne, saboda umurnin ubangijin sa ya ce fa zakkir bil qur'ani. Annabi bai taba tsallaka wannan ba'in nan, maqamin hasan ne a wurin a same shi ya tsallaka qur'ani yana wa'azi da wani abu. To ba annabi Muhammad, sai dai maluman ku masu rawani a masallaci.
Gaskiya ne.
Nan kan komai zaka same su da shi, amma annabi bai taba tsallaka bi'in nan ya ɗauki wani abu ba. Ba da sun yi amutsi da Allah malam. Wa zakkir bihi, kaje kai gargaɗi da shi alqur'ani. Suwa zaka gargada? Alladhina yakhafuna, waɗanda suke jin tsoron an yi husharu a taro su ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. A lokacin laysa lahum min dunihi waliyun, ba su da wani wali da zai gitta tsakaninsu da Allah, ya tashi ya tsaya musu ya ce Allah wannan ai duka namu ne. Yo shi waye? Wala shafi'un, ba su da mai ceto. To tun daga nan duniya ka gargaɗe su la'allahum yattaquna, don su ji tsoron Allah, ai bi iqla'ihim anil ma'asi, su tsallake su bar sako don su koma gurin Allah su yi da'a. Kun ji amfanin wa'azin. Allah ce wa lil ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa garatuhum hayatud dunya. Annabi Muhammadu karbu da waɗanda suka ƙi addinin su wasa da shagala, rayuwar duniya ta ruɗe su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zakir bihi, tafi kai gargaɗi bihi da alqur'ani.
Gaskiya ne.
An tubusala nafsun, tun ba a sa rai a cikin hallaka ba, tun rai ba a sa ta cikin hallaka ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, bima kasabat, saboda abin da ta aikata a lokacin da za a sa ta a wannan wahala a lahira kenan fa. Laysa laha min dunillahi, ba ta da wani wanda ba Allah ba koma bayan Allah, waliyin ko waliyun ne, waliyin wani wali da zai gitta tsakaninta da Allah.
Ya ce Allah dakata, babu shi. Wala shafi'in, ba ta da mai ceto. Kuma wa in ta'adil kullu adalin, inda za ta rungumo fansa dukkan fansa. Wani gun Allah sai da ya misalta ta, ya ce mil'ul arabi zahaban, daga ƙasan da muke takowa ka cika da zinari, gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina ya cika, daga nan haka tako sama, zahaban kenan. Allah ya ce la yukhad minha, yau ba za a karɓa ba, ba za a karɓa mata ba. Kuma in Allah ya karɓi zinare, me zai da shi? Halittarsa. Eh, shi ya halicci wannan zinari, ɗan uwa musulmi. To Allah ya ce annabi Muhammadu ka je kai wannan, wato kullu la yukhad minha ulaika, irin waɗancan dai da wannan abu ya same su a lahira, ubsilu, su ne aka yanke musu ƙaunan samun rahama saboda abin da suka aikata, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Laysa lahum sharabun, ko lahum sharabun, kuma ba haka za a ba su ba, suna da wani irin abun sha. Abun sha wannan kuma ka gani sharabun, wani abun sha ali ta haƙiri sha'anihi, shi kuma don walakantar da sha'anin wannan abun sha, malam, ba mai kyau ba ne. Menene min hamimin, na ruwan zafi, wa azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu Yakfuruna, saboda abin da suka yi na kafircewa Allah.
Yakfurun.
Allah ya aiko suka ce musu yadda ba, duk abin da za a yi a yi. Yanzu abin da za a yi ne za a yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Allah ya ce lalle Ubangijinku Allah shine ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki guda shida. Summa stawa 'ala al-arshi, bayan ya gama halittarsa sai ya zauna daidai akan mulkinsa. Yana ganin na sama, yana ganin na ƙasa, yana ganin na ƙarƙashin ƙasa, yana ganin abin da ya ɓuya a sama, yana ganin abin da ya ɓuya. Kun ji al'arshi malam, kun ji gudanar da mulki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai, yudabbirul amra, duk al'amarin da yake gudana a duniya Allah yake tsara shi. Idza rabitum bi anna Allah Tabaraka wa ta'ala huwa alladhi yudabbiru al-amra, to fala budda an taqbalu bi annahu huwa ya'muru wa yanha wa yuhallilu wa yuharrim. In dai kun yadda Allah ke tsara al'amari, an yadda, to dole ne kuma ku yadda shi kaɗai zai yi umarni aiko a bari, shi zai kaɗai zai yi bayyana haramun da halal. ‘Yan uwa musulmi, wannan nasa ne, babu mai sa masa hannu, iyakan bayi su zo su bi abin da Allah ya faɗa kenan kawai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ma min shafi'in, a lahira babu wani mai ceto da zai ɓace wani a wajen Allah illa min ba'di idinihi, sai in bayan Allah ya yi izini. Daga bakar hannasi babu ayan izini. Daga bakar hannasi duk istifhami ne wa'annan. Daga bakar hannasi yau inda Allah ya zo, mala'iku za su yi ceto, annabawa za su yi ceto, salihai za su yi ceto, maluma masu rauni za su yi ceto, masu koko a gidan suna malamai za su yi ceto. Akwai mai musu ne? Allah babu mai musu. To babu ayar ne. Duk izinin nan da baki mutane suka ba da shi, babu ayar daga bakar hannasi. Wallahi tallahi mutane suka ba da izinin nan, ku yi jayayya da mutum kamar zai buge ka, ya ce kai kafiri ne, amma babu ayan daga bakar hannasi. Duk sai sun biyo bayan kore wannan. Allah ya ce sai dai in ya ba da izini, to ina izini? Duk istifhamul inkari ne. Wal jawabu la, kawai jawabi babu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalikumul, mai wannan magana fa shine Allah naku, rabbukum, wanda ya halicce ku, abun bautan ku, fa'buduhu, mai son aljanna kawai ku bauta mishi.
Gaskiya ne.
Afala tadhakkarun, haka bai isa ko azantu ba. Yace Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi. Allah shine ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki guda shida, sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan mulkinsa yana gudanar da shi. Malakum, ba ku da, idan kuna tsammanin kuna da shi ku cire tsammani. Malakum, ba ku da, min dunihi, koma bayan Allah, min waliyin, wani waliyi da zai tsaya ya sha makance ku Allah bai kama ku ba. Wala shafi'in, ba ku da wani mai ceto. Afala tadhakkaru, haka bai isa ku azantu ba. Yace wa anzir Hum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kazimin ma lizalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Malam kuji, Annabi Muhammadu, ka musu gargaɗi na wannan yini makusanci yana nan yana tafe, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce idil qulubu, a lokacin da zaka ga zukatan mutane, ladal hanajiri, zuciyan ta zo makoshi kamar za ta fita, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kazimi da tana haɗiye da fushi, ko babu yadda za ta yi, ba za ta yi sama ba, za ta yi, dole ta dakata. Malin zalimi, duk azzalimin da suka zalunci kansu da kansu a duniya suka zo wannan filin, ba su da min hamimin, wani masoyi da zai gitta tsakaninsu da Allah ya ce Allah wannan namu ne, masoyina ne, tare muka tashi. Wala shafi'in yuta'u, a filin lahira babu wani mai ceto yuta'u da za a bi shi ya ceto, babu shi.
Gaskiya ne.
Ta kare yan uwa musulmi. Malam kun ji abin da Allah ya faɗa mana. Saboda ya kawo mana Qur'ani ya ajiye. Yaya za a je a nema a can? Can ba gun noma ba ne, can ba gun sallah ba ne, can ba gun azumi ba ne, can ba gun a'a ba ne, can ba gun komi ba ne, inda na addini an rufe daga nan duniya. To me za a nema a can? Sakamako kadai. Duk wanda kaga ya je gun sakamako zai za a bashi. Babu sauran aiki. Kowa da irin aikinsa da shi Allah zai hukunta shi, magana ta kare. Ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba aikin haji. An nade daga nan an gama shi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan wannan ayoyi kakkaf daga bakar hannasi ba aya ta tabbatar za a yi ceto, babu ita. Yan uwa musulmi, ya ce mana menene? Wala shafi'in yuta. Kuma a filin Allah ya ce ya alamu kha'inatal a'yun, ido wanda za ta harari wani da mugun nufi, Allah ya ce ya santa. Kallon da kai wa mutum da mugun nufi, Allah ya ce ya san da shi. Malam kuji kallo. Eh, ka san zaka je hadiya na ga kana min kallo rashin arziki. Eh, a duniya zaka ji ana haka. To kallo na har duk wanda ka harara in dai da mugun nufi ko da kiyayya, Allah ya ce ya san shi. Wa ma tukhfi sudur, Allah ya ce kuma na san duk abin da kirazan filin kiyama ne ya kunsa. Malam kun ji, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana sai daga nan ai shikenan ko? Sai nami na karanta ne shufa'a ne ko nami wadanne ne shi wala shafi'in ko yuqa ya'lamu kha'ida wallahu yaqdi bil haqq. Kuma gashi a filin lahira shi Allah da gaskiya kawai yake hukunci, ba munamuna, ba ka ɓoye ka zo gaban kotunsa kai ƙarya kamar nan ko kai zo kai shaidan zur, kuma a yadda in ba a tantance shaidan zur ba ne dole a karɓi shaida, a lahira a kama ka. To Allah ba a masa haka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu yaqdi bil haqq wallazina yad'una min dunihi, wa'anda suke riƙe wasu a nan duniya suna bauta musu da neman irin wannan, in an je lahira fa su je, in an tahi lahira la yaqdu da shay, su ba za su iya hukunta komi ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah huwa sami'u, yana jin duk maganganun da kuke shirgawa a nan duniya, in kun je lahira za a yi kaza, yana ji. Albasiru, yana ganin ayyukan ku, shi mai aiki zai saka ma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu je kalmomin shufa'a, su ma kila ba su bi guda uku a Qur'ani ba, ko kuma abin da ya sai sama ne in an bincika. Kad ja'at, suka ce rusulu rabbina bil haqq fa hallana min shufa'a, an yi fa yashfa'u an yashfa'una. Yanzu kalmar shufa'a muka zo. Allah ya ce sun ce kad ja'at rusulu rabbina bil haqq, an maimaita ta suratul a'raf ne. Fa hallana min shufa'a, Allah muna da masu ceto. Kalmar shufa'a aka shiga. Fa yashfa'u lana, mun yi ta dazu. Muna da masu ceto, an ga an fasara wannan. Har Allah ya je kad kasiru an musa dalla anhum ma kanu yaftaru. Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimuna wa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a. Me wau ne go?
Na.
Eh, wannan ne. Eh, wannan can me ne ko? Allah ya ce tabaraka wa ta'ala wa lan yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a. Gashi daga cikin abokin tarayyar nasu da suka runguma suka yi lahira babu wani mai ceto, inji Allah. Wa kanu menene shufa'a wala yakunu wa kanu bi shurakaihim, wa'anda ma aka riƙa aka ambata sunansu za su yi ceto a lahira, in sun je su ce mu ƙarya kuka mana, ƙarya kuka mana. Shine kafiri ne, ƙarya kuka mana. Kai ka zauna tare da Annabi Muhammad ya ce zai cece ka?
Ka zauna da wani wali a duniyan nan kun yi agreement zai cece ka? A ina ka kuka samu wannan labari? A ina ku samu labari? Kuma a je gefe a kawo hadisi. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wa anzir ashiratakal aqrabina. Su suka kawo hadisi suka ce ya hau dutsen Abi Qubaisi ya kira su. A ce ya kira abin nan Qurayshawa, ya kira wane ne, duk danginsa ya kira su, suka taru. Ya ce ya ahla Quraysh, ya ce istaru anfusakum la ughni ankum, hadisin fa kenan, la ughni ankum min Allahi shay'a. Kowa ya zo ya fanshi kansa a wajen Allah daga nan duniya, kar ku ce ni annabin dan uwanku ne an aiko ni. La ughni ankum min Allah, in an tashi gaban Allah ba zan iya kare muku komai ba. Yace ya bani Abdul Manaf, ɓangaren danginsa masu darajar nan, duk dangunan su da ƙirga Abdul Manaf, zuriyan Abdul Manaf, istaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Kowa ku zo ku fanshi kanku, ga aika amini, ku zo ku yi aiki, in an je lahira la ughni ankum min Allahi shay'a. Har ya shigo ƴaƴansa, ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, babbansa ne, ya ce kai Abbas dan Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi, ka zo ga aika amin, ka zo kai aiki, in an je lahira ba zan iya kare maka komai ba. Yace ya Safiyatu ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya goggona Safiya, goggonsa ce, ya ce ki zo ki aiki, an aiko ni, la uguni anki, in an tashi lahira ba zan iya kare miki komai ba. Aka ce har ya shigo wajen Fatima yarsa, ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fatima tace na an kece yar manzon Allah, ba nan daraja ba ta kare ba, shi ya haife ta da jininsa. Yace to ki zo, salini ma shi iti min mali, duk abin da kike so na kuɗi, abin da na mallaka, zo ki tambaye ni in baki. In an je lahira la uguni an ki minan lahi shay'a. In an je lahira ba zan iya. To kai kana katon banza a Afirka, annabi ya war wa'annan in an bi wannan hadisi dai saboda Allah ya tsallako Afirka zai cece ka. Ko Najeriya ma ai kan gugar rana a Najeriya, Afirka na hada gaba ɗaya. Malam, kai wa kanka adalci in koma hadisin ma. Mala bai ba. Bai ba. In hadisin ma ne yadda da ya ce ba zai iya ceton Fatima ba. To ban ga kuma wanda zai ceta ba. Ashe amfanin zuwan Qur'ani ceto ne.
Hakika.
Annabi ya riga yayi cetonsa. Ya kawo mana Qur'ani, ya ajiye mana, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wanda ya sake wannan rahama ta wuce shi yana zage-zagen banza, in ya je lahira shi zai shiga wannan hali. In kuwa musulmi. Don haka ashe kenan wannan kalmomi shufa'a kenan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Shin wannan irin bujirewa alqur'ani da suka yi, sun ki dokokin nan namu, annabi ka tambaye su ko sun riki min dunillahi wani koma bayan Allah ne? Idan an ce dunillahi, Allah kadai ake cirewa. Mala'ika min dunillahi ne, annabawa min dunillahi ne, waliyai min dunillahi ne, salihan ƙwarai min to balle ina rididi, balle ina rididi duka in an ce min mala'ika bai ciki, ba Allah ba ne shi, dunillahi ne, wani Allah ne. Annabawa ba sa ciki, su ba alloli ba ne, dunillahi ne. To don haka ka tambaye su mana irin bujirewa Qur'ani, takhadhu min dunillahi shufa'a, ko sun riki wasu koma bayan Allah sun shirya su a nan lahira shufa'a, in je lahira su za su cece su. Allah ya ce annabi ya tambaye su wannan irin kin Qur'ani. To kul ka tambaye su ka ce awalau kanu la yamlikuna shay'an, ko da an tada kiyaman waɗannan da suka jera ba su mallake da komai a filin kiyama. Kuma a wata ayan Allah ce la yamlikuna min qitmirin, a filin kiyama babu waɗanda suka mallaki ko da irin ɗan rigar dibino nan. To yanzu sai ya ce ka tambaye su awalau kanu la yamlikuna shay'an, ko da ba su mallaki komai a lahiran ba. Kaga kenan ba su mallaki wuta ba, ba su mallaki aljanna ba, filin ma ba nasu ba ne. In ban da batan basira mu je an ba su su yi ceto, to in sun yi ceto ina za su kai wani gidan? Inda ce ba su da wurin da za su ajiye. Ɗan uwa musulmi, aw law kana lukan shay'an wala ya'qiluna, ko da ba su fahimci ma yanda za a yi a lahira ba, shine ya aqil a nan. Yaya za a yi haka? Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Idan suna zaton wani akwai yana da ceto fa, ka faɗa musu lillahi shafa'atu.
Gaskiya ne.
Allah shi kaɗai ne da ceto, ya kuma yi. Ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don yanzu ya tsamar da mutane daga wuta. Eh, fa an gaza kun min ha'ai. Annabi Muhammadu ya zo kuma an tsamo da mutane, aka ce to ga yanda za a yi duk mai so ya shiga aljanna. Yan uwa musulmi, wallahi shafa'atu jami'a. Dalilin da Allah ya mallaki ceto, babu wanda ke da hannu. Yace lahu mulku samawati wal ardi, saboda mulkin duk abin da ke sama da duk abin da ke ƙasa na Allah ne. In an samu mai wannan, to mu riƙe shi, zai cece mu. Yau akwai shi a duniya? Ina ina sama da ƙasa babu shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa ilaihi turja'un, kuma sannan daɗin daɗawa zuwa ga Allah za a mai da ku, aji ai wannan abu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan su ma su ne kalman shufa'a sun ƙare. Akwai can men can can ne ko akwai kamne a ciki za ka same su. Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu sai kumna suke kira su kumna, shufa'a'ukum ko shufa'a'akum ko shufa'a'una. Eh, kumna kenan. Na'am, na'am, tana nan malan gali. Na'am, kama khalaqnakum awwala mara. Su ne masu guda biyu ne ko indi gazina. To Allah Tabaraka wa ta'ala a kumna ɗin nan ya ce shufa'a'ukum ko shufa'a'una. Wayannan su kuma ga sunan na din su kuma farda farda ne ko. Wa ma nara ma akun shufa'a'akum, masu damirin mukhadab kenan, su biyu ne, wannan kum wannan na. Wa ma nara ma akun shufa'a'akum, yaya kuka zo lahira? Allah ke tambaya. Kuka zo ba mu ga shufa'a'akum, masu ceton kunnan ba. Kaga Allah ya so sun yi wannan shirin a lahira, a duniya. Yaya kuka zo wa ma nara ma akun shufa'a'akum, shufa'a'akum go ba mu ga wannan abokan tarayyar naku ba, allazina za'antum, waɗanda kuka raya kuka shirya a duniya, annahum, wai cewa su, fikum ay fi amrikum, cikin al'amarinku, allazi ahkumu, wanda ni zan zauna na yi hukunci, suka ce shuraka, suna da tarayya da ni. Suna ina? Ni ne zan yi hukunci. Yaya ba ku zo da su ba kuka raya suna da tarayya da ni a kujerar mulki na hukuncin nan? Ko dai in kama su karɓa, ko in hukunci su warware. Suna ina? Malam, da Allah ku ji ta tabbata. Malam, Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum. To yau da ku da waɗanda kuka shirya za su cece ku, tsakanin ku yayin ki. Malam, an yi feluwa ko ba a yi ba? Allah da kansa ya ce to tsakanin ku ba za su gansu ba, zama ku kansu. Wa dhalla ankum ma kuntum ta'malun. Kaji Allah ne ke faɗa musu faɗa, ya ce kuma duk abun da kuka shirya a duniya, wa dhalla ankum, ya bace muku, ba shi za a yi ba. Sai ƙwarai da gaske an ce za a yi jarrabawa, ka je kai tayi a ƙarshen littafi, sai da kai kirami ka haddace shi, sai da aka je sai aka ce ai daga farko za a fara, ga biro a hannunka, baka da abin da za ka rubuta. To haka ya auku musu. Yan uwa musulmi, wa'annan su ne masu lamiri. Sannan sai Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'a'u na indallah. Ga wasu a nan duniya suna bautawa min dunillahi. Mun fassara min dunillahi, kowa ya san waye min dunillahi, wanda in sun bauta musu, sun ki bauta musu, ma la yadurruhum, wanda ba za su iya cutar da su ba. Yanzu mala'ika duk darajarsa, idan ka ce ba za ka bauta masa ba, Allah za cutar da kai na me zai? Haka annabawa, wala yanfa'uhum, kuma da za su bauta musu ba za su amfane su ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yaquluna, amma su mutanen suna cewa ha'ula'i, wa'annan da muka lissafa, annabawa, mala'iku, salihin ƙwarai, shufa'auna, su ne masu cetonmu, inda lahi, a wajen Allah. In an je lahiran ma su za su cece mu a wajen Allah. Sai Allah ya ce annabi kul, ka tambaye su, atunabbi'una Allah, yanzu masu irin wannan maganan ka tambaye su, yanzu ku za ku ba Allah labari bima la ya'lamu, da abin da Allah bai da sanin sa, fi samawati, a cikin sararin samaniya, halittan sama, Allah bai so wani mai ceto ba.
Wala fil ardi, a cikin halittun ƙasa Allah bai san wani mai ceto ba. Atunabbi'una Allah, yanzu ne kuka zo ku bashi labari? Kaji shi sama da ƙasa ma bai san wani halitta mai ceto ba. Su din ne yanzu suke ba Allah labari ga mai ceto su. Allah ce subhanahu ko wata'ala, tsarki ya tabbatar ma Allah, kuma Allah ya ɗaukaka daga irin wannan inji Allah Tabaraka wa ta'ala, amma yushrikuna, game da shirkan da suke wa Allah. Sai ka riƙe wani a gaban Allah za ka ce cece ka, shirka ne. Mushriki ne kawai yake yin haka, wanda ba mushriki ba Allah yake riƙewa. Yan uwa musulmi, wannan ita ce kalma wato shafa'a'u ko? To sai shafa'atun, lokaci yayi ko? A suna da yawa, don kusu za su kai ko 11 a cikin Alƙur'ani. Eh? To akwai saura? To shi kenan sai mu shiga inda muka tsaya su sai ku ci gaba gobe insha Allah. To Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa'atun. Kun ga ta farko kenan, ita ce ta farko daga suratul Baqara. Muna maganan shafa'atun yanzu, mun wuce waɗancan. Wala yuqbalu minha shafa'atun, duk rai da ta je a cece ta, Allah ce wala yuqbalu minha shafa'atun, ba za a karɓa mata ceton ba. Wala yukhadhu minha adalun, ba za a karɓa mata fansa ta fanshi kanta ba sai bai. Kai a taƙaice dai Allah ya ce duk wanda aka kama su a lahira wala hum yunsaruna, ba za a taimaka musu ba. Ai sun riga sun kamu ke. Ɗaya ta ce wala yuqbalu minha adalu wala tanfa'uha shafa'atu. Lahira in an je rai fansa bai amfanin ta, ba za a karɓa mata ba. Wala tanfa'uha shafa'atu, ceton da su take tsammani ba zai amfane ta ba. A taƙaice dai wala hum yunsaruna, duk wanda aka kama su Allah ya kama su, Allah ce ba a taimaka musu. To ta ina za a taimake su? ‘Yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun. Kalman shafa'atun muke ci, babu ceto. Wala shafa'atun, babu ceto inji Allah. Wal kafiruna humuz zalimun. To sai Allah ya ce man yashfa'a shafa'atan, ba yashfa'an ba, mun riga mun yi ta. Shafa'atan din da shafa'atun duk da yadda ta zo da wasalinta dai kalman rubutun iri ɗaya ne, sai dai canjin wasali. Allah ya ce man yashfa'a shafa'atan mun yi ta. Wala yamlikuna shafa'ata, ba su mallaki mutanen filin kiyama da mala'ikunsu da annabawansu da salihansu, wala yamlikuna shafa'ata, ba su iya mallakan ceto su ceci wani, illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Shiga aljannan ake faɗa, ba wai wanda ya riƙe a bashi ceto ba, a'a, illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Ta hanyar ceton ba za a shiga aljanna ba. Mai shiga aljanna sai wanda ya riƙe alƙawari tsakaninsa da Allah kuma ya zartar da alƙawari, shine za a bashi wannan abin inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A shi ke da ɗan uwa musulmi, Qur'ani tinin ya razo ya wayar da mu, saura fa a yi aiki ne kawai inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ya shafa shafa'ata mun yi shi, wala yamlikuna shafa'ata mun yi shi. Yawma idin la tanfa'u shafa'atu, wannan yinin kiyama dukkan ceto da aka shirya ba zai amfani ba, illa man ittakaza inda rahmani ahada, sai dai wanda ya riƙe alƙawari Allah kuma ya cika alƙawarin nan, shine zai shiga aljanna inji Allah. Yawma idin la tanfa'u shafa'atu illa man adila lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. A wannan rana ceto ba ta amfani illa man adina lahu Rahman, sai wanda Allah ya masa izinin shiga aljanna, shine zai wa radiya lahu qawla, ya yadda masa qaulan wajen zance, shine zai ce udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud, yau ranan dawama ne. Ashe kenan sai ka riƙe alƙawari tsakaninka da Allah, dan nan ba ruwanka da ceto. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceto ba ta amfani, ku lura korewa ne kwata-kwata. Ceton dama makasudinsa in an cece ka a kai ka ina? Allah ya ce illa man azina, illa man azina la. Ba mai shiga aljannan Allah sai wanda Allah ya masa izini, shi kadai zai shiga aljanna. Da masu ceton duniya sun haɗu, wallahi ba za ka shiga aljannan Allah ba, sai wanda Allah ya masa izini shine zai ce udkhuluha bi salami zalika yawmul khulud. Shikenan magana ta kare ɗan uwa musulmi, illa man azina lakum. Sai ina Allah ya ce kullillahi shafa'atu jami'a. Kalmar shafa'a din muke yi.
Qul lillahi shafa'atu jami'a, lahu mulku samawati, wannan mata gabata. Wala yamliku alladhina du'a min dunihi shafa'ata. Duk wani kowa bayan Allah bai mallaki ceto ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai dai wanda ya shaida da gaskiyar Allah ya yi aiki da ita, su ne masu shiga aljanna. Sai Allah ce kuma tanfa'uhum shafa'atu, ceton nan baya, ceton masu ceton nan ba zai amfane su ba, inji Allah. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in in yuridni rahmanu bi dhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a. Idan Allah ya nufe mu ko ya nufe ni wato da wata cuta, la tughni anni shafa'atu, ceton ba ko ceto kwata kwata ba zai amfane ni ba.
Gaskiya ne.
Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce da komi wala yunqiduni, kai in bala'i ma na shiga ba za su iya tsamo ni ba. Malam, kun ji abin da Alqur'ani yake gaya mana, ɗan kwa musulmi. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atu shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha. Mala'ikun ma dukkan su wanda ake cewa za su yi ceto, Allah ya ce la tughni shafa'atu shay'an, a filin kiyama ceto su bai amfani komi, illa min ba'di an ya'zana Allahu, sai in bayan Allah ya yi izini ne ake shiga aljanna ba ta hanyar ceto ba. Liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, wa yarda, kuma ya yarda da shi, wato radiyallahu anhum wa radu anhu. To wayannan kalman ceto Alqur'ani sun kare, sai dai ka tafi wa shafa'i wal watri. Wa shafa'i kuma irge ne, shi ba maganar ceto ba ne. Ashe ɗan uwa musulmi, Qur'ani ya zo ya cece mu, wanda yayi kaza dan aljanna, wanda yayi kaza dan wuta. To don haka muminai waɗanda suke za su shiga aljanna, su ba su da labarin hayaniyan nan. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Duk wanda kalman alheri ta tabbata akan sun yi aiki a nan, Allah ya tada wasu aljanna, ulaika anha mubaduna. Waɗannan ana nesanta su da wuta ne gaba ɗaya.
Gaskiya.
Wa hum menene? La mubaduna, la yasma'una hasisaha, ba su jin ko motsinta, in ji Allah. Kuma su wahum min faza'i yawma idhin aminuna. Dan uwa, mu tsaya mu yi aiki, mu tuban ma Allah, mu bar laifuka, mu nemi istighfari, mu nemi gafarar laifukan mu da suka wuce.
Allah ya ƙara sani.
Mun tsaya a nan, in an je ba mu da saɓani tsakaninmu da Ubangiji mu, sai dai sakamako.
Gaskiya.
Duk wanda kaga ya je lahira, sakamako ya je karɓa.
Gaskiya ne.
Babu wani abun da zaka samu banda sakamako. Kowanne to yujazihi Allahu bi qadri a'mali, Allah zai masa sakamako ne da gurgurun ayyukan da yayi. Kuma aikin sai an sa su keli, an auna, don kar ka yi wa Allah rinto ka ce a hanyar Kano Allah sai da na tsaya ne sallah a masallacin Kura. Allah ce zo a sa ali su keli mu gani sallan ka ta Kura ta yadda aka yi da ita. Sai a auna. Fala an saba bainahum yawma idhin, Babu dangantaka, dangin uwa su tsaya a nesa, dangin uba su tsaya a nesa, ba kai ba su, ba su ba kai.
ولا يتساءلون.
Gaskiya ne.
Fala an saba wala ya tasa'al, a tsaya a tambayi juna ma babu. Yace fa man taqulal mawazinuhu fa ulaika, duk wanda aka auna kawai su kelin sayayyan da Allah yake buƙata, fa ulaika humul ay alfaizuna bil jannati, wayannan su ne suka samu rabo, shine aljanna. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama, wanda Allah bai samu yanda sun zo sun tabargazan su sun tafi, wanda sallan ma kila suna yin ta ba karbuwa take ba saboda tabargaza. To Allah ya ce idan an auna su Allah bai samu abin da yake buƙata ba, to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wannan sun yasara rayukansu. Dalili fi jahannama Khalid, kaji aka kawo at-taqdim wa ta'khir fi jahannama, don kar ai tsammanin fita. Fi jahannama sai aka ce khaliduna, mai maso a ce khaliduna fi jahannama, fi jahannama khaliduna, a cikin wutan jahannama nan da kuke ji za su dawwama.
Gaskiya ne.
Akwai mai hudda su?
Na.
Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Wani faɗa daidai ni eh?
Akwai suna guda ɗaya. Wani muka magana da shi yake cewa a da game da gado, akwai wanda ce ba gado da, amma an shafa aya ba a ba su.
Su waye?
To, akwai saƙon.
A duk mai gado Qur'ani ya ba da haƙƙinsa.
Gaskiya ne.
Babu wasu wanda ake bin su gado Qur'ani bai faɗa ba, amma in mutane suna rabawa ba su ba su wato wannan kuma ruwansu ne, ba mu san wannan ba ko an yi ko ba a yi ba.
Yana magana wai kaman waɗanda Za su wuce ko abin da na ce a wani ana ba su wanda suke ci Allah ke ce ba su in za ku masa ku ba su ku musu magana mai daɗi.
Oho, ɗan uwa ne ai, yayin mamaci ko ƙannin mamaci. Idan aka samu mamaci yana da uba, yana da ɗa namiji, su kaɗai suke kange wa ko ƙani. In aka samu yana da uba a duniya, to ko uban ne shi kaɗai ba shi ma da ƴaƴa, sai ƴan uwa dole su tsaya bayan ubansu. Ba za su tsallaka ubansu ne su gabi wa ko ƙani ba. Uban sai ya ce, ina uban naku? Ku koma baya kawai. Dukiyan za a ba uban ne gaba ɗaya in babu wani. Idan kuma yana da ɗa, to ɗa ba zai kori uban mamaci ba, uban mamaci ba zai kori ɗa ba. Dole a ɗaya a riba. Dole a ɗaya a riba. Wa ko ƙani duk ɓangare biyu, in an samu uban mutum a duniya, an samu ɗan shi namiji guda ɗaya, to wa ko ƙani sai dai sadaka. To irin sa ne an zo rebo ga ƴaƴan mamaci, to sun tare, ko da ba uba sun tare wa ko ƙani. To su ne Allah ya ce, idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama farzu wal masakin. Farzu, akwai masakin wani?
Wal masakin.
Wal masakin farzuquhum. Kajan ce shi ɗaya. Idan marayu waɗanda ubansu ya mutu a wani sun zo wajen rabon, yayi ko kanne sun zo, gashi kuma an kanye su, an musu hajabi. To Allah ya yarda, domin saboda wa ko kani ba ƙarami dan uba ne ai. Kafin ƴaƴanka su taso, kila ko larura ta same ka, ko mutuwa ne ma, su za su tsaya a kanka. Za ga ƴaƴan suna gefe suna kukan su, amma wa da ƙani su za su tsaya, su za a yi wa ta'aziyya. Don haka sai Allah ya ce a ɗebi wani abu a cikin duki. Shi yasa ake so in mutum ya zo mutuwa yana da ɗan uwa irin wannan, to ya samu ɗan wani abu ya ce Allah ko bayan ya rasu a ɗauki abu kaza a ba yayin sannan ko ƙanninsa, wato marasa shi. Wannan alheri ne. Don haka idan an samu jinsin da to sai dai sadaka. Kuma in an ba su a ce to ku yi haƙuri, kun san dai Allah bai ba ku gado ciki ba, amma Allah ya yarda a ba muku wannan. Shi yasa in an za a rabon gado, to sai a yi la'akari da ƴan uwa wanda ba su da ƙarfin nan, to sai a tattara su, Allah ya yarda a ɗan ba su wani abu a cikin dukiyar ɗan uwansu. Ko ma da bai bar wasiyan ba, ai kaga wannan masu rabo ba a bar musu wasiya ba. Amma Allah ya ce ya ba su izini, ɗan uwa musulmi, haka marayu, haka miskinai, an yadda ku tsakura ku ba ku ce dukiyar gado ne, ku yi haƙuri. Wannan Allah ya yarda. Allah mana muwafaqa. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah saka.
Malam, mun zo kan ayan mu za mu tashi gobe.
Eh, insha Allah.
Ban kashe ba.
To.